In ba yarin Allah ba ne ba, ba kamar yarin Usman.
A ƙasar Hausa idan ka ji Bahaushe ya ce ciko ya biyo gyattai, menene ma'anar wannan magana kuma wane ne gyattai? Masana ilimin kunni ya girma kaka sun yi nuni da cewa shekaru masu yawa da suka shuɗe a ƙasar Hausa, gyattai sunan wani mutum ne mai sana'ar gyara ko ɗinke tsirran 'ya'yan duma, wato bakanikan tsirran 'ya'yan duma. Idan na ce 'ya'yan duma, ina nufin wasu nau'ikan 'ya'yan tsirrai ne da al'ummomin Hausawa suka yi amfani da fasahar kimiyyan gargajiya, suka mai da su kala-kalan kayayyakin ayyukansu na yau da kullum a gargajiyance. A jam'in suna na irin nau'ikan waɗannan tsirrai ana kiransu 'ya'yan duma, amma a fagen amfani ga Bahaushe ya ba kowannensu suna ne bisa irin amfanin da yake yi da shi a al'adance ko a gargajiyance. Misali, wannan nau'in tsiron duma ne da Bahaushe ke kiran shi kurtu, yana amfani da shi ne don ajiye tawadar rubutu musamman a makarantun allo irin na da. Misali na gaba, wannan ma nau'in tsiron duma ne da Bahaushe ke kira zunguru, shi kuma zunguru ya rabu kashi biyu wurin amfani ga Bahaushe. Akwai nau'in zunguru wanda kakanninmu mata suke amfani da shi idan sun yi lailli, sai su saka hannunsu a ciki kamar haka, yanda lallin zai kama hannun kuma ba zai sha iska ba. Sannan akwai nau'in zunguru wanda masu busa algaitan sarakunan gargajiya ke amfani da shi wurin hura algaita. Misali na gaba, wannan ma nau'in tsiron duma ne da Bahaushe ke kira goran duma. Shi ma goran duma ya rabu kashi-kashi wurin amfani ga Bahaushe, ya danganta da irin amfanin da zai yi da shi. Bahaushe yana amfani da goran duma wurin kamun kifi. Bahaushe yana amfani da goran duma wurin ƙirƙiran ganga. Bahaushe yana amfani da goran duma wurin ajiye hatsin abinci. Bahaushe yana amfani da goran duma wurin ajiye ruwan sha, musamman in zai yi tafiya mai nisa. Misali na gaba, wannan ma nau'in tsiron 'ya'yan duma ne wanda Bahaushe ke kira shantu, wanda galibi matan Hausawa suka fi amfani da shi a da wurin kaɗa shi domin ƙirƙiran sauti da yin waƙe-waƙe, musamman lokacin biki ko wani taron shagali a ƙasar Hausa. Misali na gaba, wannan ma nau'in tsirran duma ne wanda Bahaushe ke kira ƙoƙo, wanda shi ma yana amfanan Bahaushe ta wurare da dama kamar haka. Bahaushe yana amfani da ƙoƙo wurin shan ruwa ko shan kunu ko shan fura da sauransu. Matan Hausawa suna amfani da ƙoƙo musamman wurin mulmula tuwon masara, tuwon dawa ko tuwon shinkafa. Sannan wasu mawaƙan Hausa na gargajiya suna amfani da ƙoƙon duma wurin ƙirƙiran giraya ko molo domin ba da sautin waƙa. Misali na gaba, wannan ma wasu nau'ikan tsirran duma ne wanda Bahaushe ke kiransu ƙwarya da masaki, wanda galibi mata sun fi amfani da su a gida musamman wurin ayyukansu na cikin gida, kamar shiƙa da sussukan hatsin abinci da sauransu. Duk waɗannan su ake kira nau'ikan 'ya'yan tsirran duma wanda Hausawa suke amfani da su kuma suka ba su sunaye bisa irin amfanin da suke yi da su a gargajiyance ko a al'adance. Wanda waɗannan nau'ikan 'ya'yan tsirran duma sun ba da gudunmawa sosai wurin inganta rayuwa ga Hausawa a ƙasar Hausa ta hanyar bunƙasa tattalin arzikin Hausawa, ta hanyar bunƙasa al'adun Hausawa a Najeriya, Afirka da ma duniya. Sannan gyattai shine Hausawa suka sani yake gyaran irin waɗannan 'ya'yan duma idan suka samu matsala na fashewa ko tsagewa a wancan lokaci da aka fi amfani da su sosai. Sannan ma'anar da ya sa Bahaushe ya ce ciko ya biyo gyattai shine a wancan lokaci idan aka fa gyattai gyaran ɗaya daga cikin irin waɗannan 'ya'yan duma, sai ya kasance ya lalata shi ta inda ba zai yi amfani ba. To, a madadin a bashi kuɗin gyaran, sai a yi masa kuɗin ƙwaryan, sai ya cika ma mai ƙwaryan kuɗi ta je ta sai sabon ƙwarya. Wannan shine ma'anar ciko ya biyo gyattai. Da fatan 'yan uwa an fa'idantu da waɗannan takaitattun bayanai. Allah ya ji kan magabatanmu.